Tsafta cikon addini, kwalliya ko cikar ado da kamala. Cikar kwalliya sai da kayan kyale-kyale, abubuwan ado irin na alfarma. Ina sarakuna, ina masu mulki, ina 'yan siyasa, ina 'yan kasuwa. Haka zalika ina samari 'yan gayu masu son su yi wanka kwalliyarsu ta haska. Haka zalika masu sa agogo haɗi da gilashi. Ina yi muku albishir, bana kakakku ta yanke saƙa. Domin katafaren shagon Alhaji Yunusa mai agogon hannu da gilashi ya tanadar muku ingantattun agogunan hannu da gilasai kala-kala iri daban-daban. Haka zalika da links irin na hannu kala adon zamani. A ɓangaren agogunan hannu muna da ingantattu kuma dizayin kala-kala kamar Rado, Rolex, Swiss, Alfijir, Alharamain da dai sauransu, wato ingantattu, nagartattu kuma masu kyawo wurin kawa da kuma kwalliya irin ta zamani. Kai dai kare kallonka, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i. A ɓangaren gilasai na sawa kuma, ko su sai irin wanda ranka ke so, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i kamar Coat Eye, Proni, Police da Ramlex. A shagon Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai muna marhaban da masu sayan ɗaiɗaya ko masu zuwa su yi sari. A ko da yaushe ma'aikatanmu suna haba-haba da kai, suna fara'a da nishaɗi. Shagon Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai na na a cikin babbar kasuwar jihar Sokoto a shago mai lamba K315. Domin ƙarin bayani ana iya tuntuɓar mu ta wannan lamba 080 35 98 70 95. Zan maimaita, 080 35 98 70 95. Muna yi muku lale marhaban koyaushe, sai kun zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. Barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na 'yan mazan jiya. Shiri ne da mukan tattauna akan muhimman abubuwa, ko mu ce muna duba abin da ya shahi tarihi ko tsohin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo da niyyar farfaduwa da al'adunmu na gargajiya. Kamar kowane lokaci dai, wanga karon ina tare da Alhaji Shehu Fala mai hoto Sakkwato, wanda ba bako ba ne cikin wannan shiri. Dan kai daɗe, mana maka barka da zuwa cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum.
A shiraruwan mu da sun ka gabata da dama mun taɓa fannoni da dama, amma yau ga mu a fanni mai muhimmanci inda ana cikin magana ne na yayin sarautar dambe, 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 sarauta, sarauta shi ake ta yayi yanzu. Muna so mu sani, kamar yadda muka wa mutane matashiya a shirinmu da ya gabata, shin sarauta yadda aka neman ta da da yanzu ɗaya ne ko suna da bambanci? Sannan mu yi magana a 'yan wasan da suka yi hazaƙa sun ka cancanci su zama sarakunan dambe, saboda wani hukunci na Allah ba su zama ba. To shi za mu tattauna. Ta ina za mu fara? Hili yau gare ka yake.
To masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaika salam.
Kamin mu tsunduma cikin shirin, ina so Allah in ba da haƙuri ga supporters na Gurmada. Kan maganar ni shekaran jiya, wasu sun ga ba a kyauta ba. To babu matsala, Allah ku yi haƙuri. Ni Allah ya sani, billahi lazi la ilaha illa huwa, ina da farin ga wani makwabtana su uku su same ni kamin su je Kano. Sun to da magani, suka ce ga malami ya ba su, kuma wallahi haka za a yi celebration kawai za su dawo. Ni ce musu ai duk abin da za ku yi sai Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
Kuma aka je, abin da faɗa ya tabbata, Allah ya tabbata da gaskiya, yabba wanda ya ga damar basuwa.
Gaskiya ne.
To na yi wannan magana, na san na kuskure, kamata ya inda suka mai ta mu ita, ko ba haka ba?
Yes, sai ka zo cikin to magana dai an yi ta cikin group ne na Al'amin Sokoto TV.
Eh, kuma ina dai ba su haƙuri, don Allah su yi haƙuri.
Ta.
Amma akwai wanda suka magana bata dace ba, cewa ni ma na yi tsaye tsaye sun dori. To ina roƙon saboda Allah, duk wanda ya san na taɓa tsahi ko wani ce mai na yi, don Allah shi zo nan shi tsahin da ni. Ni billahi allazi la ilaha illa huwa, in na taɓa tsahi don dan dambe shi nasara ko don shi nakasa wani, kada Allah shi bani aljanna.
Ta.
Ya bani shi.
Ranka daɗe.
To batun abin da sarautar dambe, gaskiya akwai abubuwa huɗu suka bambanta sarautar dambe da yanzu.
ya shahi sarautar dambe da. Ta.
Ta da dai ana yin ta kan cancanta, kuma ko yanzu in kan cancanta akai, amma dai ana yin ta ne in an ka lura abubuwa kusan nawa zan cewa. Na farko ana la'akari da mutum, zaruncin mutum, ma'ana shi na yawan buge mutane. Da ladabi ne. Akwai waɗanda sun cancanta ba a yi musu ba da rashin tarbiyya irin nasu, irin halinsu na fushi da sauransu.
Ta.
Ana lokacin ana la'akari da hankulin mutum da kuma zarunta te. Shi aka dubi sannan za a zaɓi ɗan dambe. Yanzu kuma haka an mai da shi a aza gasa, a ɗauko wanga group da wanga group da haɗa, a ce wanda ya zama zakara shi a sarkin dambe. Ko ba haka ba? To abin da ya bambanta su kenan. Da ba a haɗa kuɗi ko a ce a zo a buga da wani. A'a, kana nan kana yi, masu kallon kana nan sun ce a wani ya cancanta a mai kaza.
Na'am. Ga lokacin menene mutum ka yi ya cancanta?
Madalla. To zan ba da misali da shagon dan wannan, sorry, shagon Anaci. Lokacinsa ya kashe mutane da dama, ya yi buge-buge da dama, kuma kamar da ana ce huɗu baki ne. Akan kira su gari wa gari, a tara mutum ƙato 10 ko hiye, shi buge su, su tashi su yi ga wani gari a gida, su zo shi buge, a yi haka shi yawo bugun mutane da shi na wini. Ba a taɓa samun da ya buge shi ba. Kan haka nan sarki musulmi Abubakar Marigayi na uku, Allah shiga gafarta mai.
Amin ya rabbi.
Da Sardauna suka ce a bashi sarautar dambe, ya cancanta. Aka naɗa shi nan gidan sarki, aka mai naɗi. Ina ganin 19 ko 60 na ko kamin sannan dina, amma dai lokacin na an kai mai naɗi, an kai sarkin dambe. Kuma har ya mutu da sarauta ta yadda ba a ce mai ita ba. Ba a ce mutum an baka sarkin dambe ba, an ce an ba ne, babu wannan.
Ba a wannan da.
Da babu shi. An yi maka, an yi mani kawai.
Ta. Shi wannan shi a tsari na Cewa ka yi zagaye gari gari, ka buge duk wani wanda aka ji da shi.
Na dauri. Kwarai da gaske.
Sannan ka zama sarkin dambe.
Zama sarkin dambe. Kuma ana la'akari da ladabinka.
Da ladabinka.
Mai faɗa, mai hushi bai cika samun sarauta ba. Don Ko alama.
Shi shago bai da faɗa, bai da hushi, tun da ka ba da misali da shi.
Kwarai ƙwarai, bai da faɗa, shago bai da jidali. Ko ba yana tsoho, wanda duk ya san shago ya san mai hankuri na.
Mai hankuri ne.
Ko ya bar sadda ban dambe.
Ta. Da ana cewa wanda aka ce mutum shago, wasu suna nufin wai kamar wai sarkin damben wuri kaza, sai a ce shagon kaza, shagon kaza, shagon kaza. Wannan gaskiya ne ko kuma Kalmar shago jarumi kawai aka laƙa mai?
Ko alama. Jarumi na, amma shi a asalin shago.
Ba a yi wani mai suna shago ba kafin shi?
Babu wani shago Kami ne, babu shi.
Shi an na farko.
An yi su Garba Dangi, wannan Dangiye.
Ango Dangiye, ba a ce mai shago ba.
Amma ba a ce mai shago ba. Shago shi ɗaya zama haka nan daban, kuma ya zaka yayi kashe kashe, kuma har yanzu babu yayin kashe kashen da ya yi irin su da.
Babu wanda ya
Kada ka manta mun zo inda baba wannan.
Baba nan Mabera wanda ke da shekara 100 da kusan uku lokacin nan.
Rabi'u. Ya bugi Ya ce a big ga mai a sunan wurin bi ma ya bugi wani gabai. Taliya ta din kurkunu, irin taliya kamar ta tsaro gabai na taliya.
Mace da ba?
Eh.
Mace da naɗi masa.
To ka gani, to saboda haka babu irin shago ga tarihin dambe, ko boxing, modern boxing, ko wanga local.
Ba a yi kamar shago ba shi wannan ɓangare nashi.
Wallahi babu shi wannan confirm Babu iri ne gaskiya.
Tau. Akwai wasu abubuwa da kalli aka ce wanda bai da tarbiyya, fushi da sauransu na hana a ba mutum sarkin dambe.
Kwarai, ƙwarai da Don misali nan baka nan shi.
Eh, yawa to.
Kaga akwai dan sayin nan.
Ta.
Lokaci ne babu dan damben da ya farin jini ne. Babu dan damben da kake cire ni irin Mamman. Babu dan ko wani group na son Mamman, inda za a ce ya zama neutral yanzu a ɗauke shi, wallahi babu group da bai so ne. Saboda mutum na mai kwarjini, mutum ne mai kawo 'yan kallo gidan dambe, mutum ne mai kashe mutum take, sannan bai ɗaukare ni.
Bai ɗaukare ni.
Rashin hankuri a gare shi yasa bai sarkin dambe ba.
Lokacin iya naku, lokacin da kuke kallon dambe, bancin shago, wani sarkin dambe ne wanda ka fara sani kai, wanda aka ce ma sarkin dambe kuma based on cancanta?
Eh, to akwai dan Dunawa.
Dan Dunawa shi ma sarkin dambe.
Na san shi, amma ban san sadda da mai shi shago.
Ba ma'ana ba dole sai wanda ka wanda ka kalla ba.
Amma dai ai mai sarkin Daura, Sarkin Daura ya yi mishi sarautar dambe na can ƙasar Daura.
Taw.
Ba kuma yana nufin wai yana challenge ɗin shago ba ne, a'a, shago idan aka naɗa sarauta sakwar gidan sarkin musulmi, duk sarautar da adda na nan har Ilori da na har Lagos har Onitsha, babu wani basarake da ya kai darajar sarkin musulmi.
Gaskiya ne.
Haka wanda duk ya naɗa kuma sauran sarauta shi ma suna ƙarshe ne. Irin wannan misali a ce sarkin gishiri, duk wani sarkin gishiri da aka yi wani wuri shi na ƙarshen nan. Kowanne na Daura da aka naɗa dan Duna shi abbabba, duk a ɗana shi wani garuruwa can su suna ƙarshe ne, shi ko na nan ƙasar su yankin su, ko ba haka ba?
Haka ne. Birnin ɓangaren Birnin Kebbi suna da sarki?
Eh, to ban sani ba ko an yi ma Bawan Tarasa.
Ma'ana Bawa misali shi ba sarkin dambe ba ne, misa masu mahiyancin 'yan tsohon 'yan dambe wannan lokaci suka ce mai sarkin dambe.
To sarki na saboda shi an leader na wannan group din.
Shi leader ne, amma officially ba a yi to ba ne nashi ba.
Ban sani ba, ban cewa ba a yi ba, ban da labari ga kada ya faɗi ƙarya. Amma na san Reza na Bunza a yi mai sarkin Bunza, sarkin damben Bunza. Yanzu ina ga ɗaro ne za ka yi shi. Ya zo da rawan ne ka yawo.
Kwarai da gaske.
To ai mai sarautar sarkin damben Bunza.
Sarkin damben Banza.
Eh.
Taw.
Kwarai.
Na ga ka rubuta su wasu 'yan wasa. Misali, bari mu duba 'yan wasan da sun kai, tun da ka ce daga ɗan Dunawa To sarkin Akwai Bawa Kakaci.
Akwai Bawan Tarasa. Oh, sorry, Bawa Kakaci. An naɗa shi sarkin damben Tureta, sarkin ɓurmin Tureta ya naɗa shi.
Tau.
Eh.
Da Bawa Kakaci da Na Hanci Tureta lokacin su guda?
Eh, lokaci guda suka yi.
Ok, Bawa Kakaci ya yi Na Hanci Tureta zama jarumi ne ko me ke faruwa a wannan lokaci ga naka hasashe tun da
To, na kalli damben su, amma na kan ci dambe da biyu na taɓa kallo. Amma na dai san suna ne based on cancanta. Ba za a ɗauka ba a babawa a taɓa tun wancan yan kuma ina ganin abin da ya ƙara kawo mai shi wancan kudu da ya koma.
Da ya koma ba kuɗi, gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Ina ganin shi cikin abin da ya taimaka aka ki bashi sarauta, amma dai yana da dambe shi ma.
Shi ma madambaci ne sosai.
Ƙwarai, ba kuɗi na.
Waɗanne 'yan dambe ne sun kai abin a zo a gani wannan lokaci? waɗanda misali
To gaskiya suna da yawa. Kuma na rubuta su kamar haka. Waɗanda suka cancanta a kagan su nan. Nasa akwai, sorry, aha, akwai, amma ba su za ta ga su. Akwai ɗan
Kasa ɗan Eh, daga Daura, sarkin Daura.
ɗan Dunawa ya yi.
Waɗanda sun kai ne, sai dai waɗanda suka cancanta ga sunan.
Exactly. Akwai sun cancanta amma ba su ba. Akwai Umar Gundumi. Ya cancanta ya zama sarkin dambe, amma bai yi ba, Allah bai yi ba. Saboda Gundumi ya kai zarumi, duk inda aka yi wa zarumi ya kai dambe, ya kai zarumi. Mai ƙarfin gaske na kuma zarumi na. Ka gane ko? Sannan akwai Mamman Mayasin.
Mamman Mayasin.
Can gehen ne akwai Reza Bunza. Ka gane ko? Akwai Sani Sangwam.
Akwai Sani kanin ɗan Jimma kenan.
Na ɗauko daga can har na game da waɗanga, eh.
Gurma kenan.
Akwai Sani Sangwam, akwai Ruwan Gulmari. Ka gane ko? Akwai Bala Bakoshi. Akwai Bahagon Dutsen Mari. Ka gane ko? Sannan akwai haka kuma akwai wannan Yunusa Dan Cana.
Akwai Yunusa Dan Cana.
Kudawa kenan. Ya kai zarumi don duk waɗanda da Gundumi da duk ya sa su ya buge su. Amma Allah bai nufi sama sarkin dambe ba. Akwai Mai Kasa.
Asim Mai Kasa kenan?
Eh. Asim Mai Kasa. Akwai Kallamun Wada, wannan mai ƙahon nan. Kudu. Akwai Sufiyanu Zaki. Akwai Ali Zuma.
Akwai Ali Zuma ɗan
Ka gane ko? Akwai Mati na Badiya, akwai Bala Yaro.
Mati na Badiya.
Akwai Alin Mara. Akwai Ɗan Tagaye. Akwai Abu Jirgi. Akwai Ada na Jan Ruwa. Akwai Goto. Ba kowa san Goto ba yanzu. Goto wani ɗan dambe da aka yi hatsabibi, mutumin Abigana.
Bauri.
To.
Ta Daura, eh.
Exactly.
Haka ne.
To wannan Goton duk wanda aka dambe ya kai ɗan dambe, don ina tuna akwai wani dambe da suka yi da Ada na Jan Ruwa, aka sa kuɗi. Ya zaka ya kwashi kuɗin nan. To masoya Ada sun so a hana ma damben nan, aka je a yi ana buga ya kwashi Ada wallahi.
Ya buge Ada na Jan Ruwa.
Buga Ada na Jan Ruwa. Akwai
To na samu labarin har garin su Ada na Jan Ruwan ya bi shi kuma ya sake mai irin wannan.
Kwarai da gaske.
Goto ya sake buge shi can garin su.
Kwarai da gaske. To kaga ya kai ɗan dambe. Akwai irin su Ta Ɗan Lariba.
Wuta Ɗan Lare ya cancanci ya zama eh.
Ai bala'i na. Ina faɗa ma akwai sadda Gundumi ya zo su gaisa da shi haka. In ya muce ya ɗauki hauka te kaɗai jayi. Wallahi ana gaisa Gundumi to sai kaɗi Gundumi. Ya ta fara haɗu a ce wallahi sai ai damben ga. An ce ai bai da hankali ga, ya ce wallahi sai an yi. An ka taka. An ka ɗauko an ka rige su. Wanga ya faɗi, wanga ya faɗi haka. Sannan kar ka manta ya taɓa zuwa Nijar. Lokacin an ka ce Gawan ya kai ziyara can Nijar, an ka shirya mai buki. Raye-raye da kokuwa da dambe. An ka yi rawa yau gobe, an ka sai an ka kai ga dambe. Sai aka buge duk 'yan Najeriya, wani mutum ana ce Mato ya buge kowa. Har Yakubu Gowon ya nuna rai ne ya ɓaci, don me za a ce ba a buge shi ba shi. Sai aka ce, ya ce akwai ya buge, aka ce muna Sokoto. An ka tona gida Alhaji Bawa bai nan, an ka tai garin su, ko da an ka zo ya dawo da saran dawa ya ga motar sojoji da sojoji guda uku ciki. An ka ce mai kai taho. Sai kuma da gudu cikin daji. An ka ce mai, an ka ce kai taho, Allah shugaban ƙasa ka bai ɗaka. Ya ce mi yayi? An ka ce mai a dambe ake wuri kaza, kaji kaji. Ya ce auci. Ko gida bai shiga ba, jika ta ɗaya an ɗauko mai. An ka zo kuma ya kashe mutumin nan.
Ya kashe Mato na Alhaji Mota yana nan har yanzu da rai ne, yana Kwanne.
Na Nijar. Ya zo ya kashe shi. To shi ma 'yan cancanta ne, ya cancanta don bai gudun da kowa.
Bai da tsoro shi ma kamar yadda ake abin nan.
Kwarai da gaske.
Tau.
Akwai su Aminu Tambuwal.
Akwai Aminu Tambuwal.
Aminu Tambuwal ya damben da ya kamata ya zama sarkin dambe. Da Lumu Tambuwal.
Da shi Lumun kai ne.
Ai ina gaya maka, kana jin magana cewa yaƙin da ya ci Lumu, ai ba shi barin Gundumi da raina. Wallahi duk wanda ka san Gundumi ya bugi Lumu ya wuce da shi. Akwai Alhaji Bagobi dan Cimau. Ya kai zarumin da, amma haka tunda sun shigo lokaci guda dole guda za a zaɓe kuma dai sannan in ka lura bayan wucewar Shago a naɗa sarauta, ina ganin sai lokacin Wannan ne aka naɗa Bala Jawaru Kura. Aka yi tabbatun naɗin sarautar. Aka zaka naɗa Jaharu Horo ya amsa, sannan an ka ɗan baban gida, an ka kuma naɗa Shagon Mada, an ka kuma sai an ka fara wannan sunan zamanin da aka yi.
Na zamani wanga da aka yi na Kano.
Awo. Amma duk wanda da mata ayi su ne on cancanta, an ga sun cancanta aka yi musu.
Bari mu bi kowane ɓangare da cikin waɗanda kan rubuta. Akwai mutum biyu ɓangaren Gurma da nake so tun da ka kawo sunayensu.
Na.
Balan Bakoshi, Bahagon Dutsen Mari. Muhara da Balan Bakoshi. Ka rubuta shi a matsayin wanda ya cancanta. Ya bai yi sarkin dambe ba, me kake gani cikin dalilan da sun ka hana mai zama sarkin dambe? Ka ce akwai waɗanda rashin tarbiyya, akwai wasu Rashin hankuri da sauransu.
Rashin hankuri.
Wasu ma lokaci za su yi gajere. Balan Bakoshi ne ya hana mai sarautar dambe Najeriya?
Shi ba bai da rashin mutunci. Ina son Balan Bako saboda harka addini bai wargi da ita. Wallahi wadda kasan Shagon Aleka ko Sufiyanu Zaki ko Dogon Sani gidan ɗanka ne da kai Dogon Sani.
Dogon Sani.
Ina da tabbaci da yaƙini wallahi sallah da wuya ta wuce su. Komai suka samu.
Akwai Bahagon Washa yanzu.
Yaro
Da wani yaro da aka ce mu mai sallah.
Mai sallah ko? Kaga duk yaran gaisu.
Kuma duk Gurma da ne fa.
A na sani. To kaga waɗanga Bala Bako shi abin da ya kawo mishi ɗan matsala ya to lokaci guda ɗan sayan nan. Idan ana magana cancanta, lokacin ɗan sayan ya kamata ya kasance. Sai gashi ya shigo cikin wannan lokaci.
Ya zo lokacin mamman.
Bagon Dutsen Ma shi ma ya shigo ciki. Ka gane ko? Ba wai don bai cancanta ba ne. Illa lokacin in ka dibi an ɗauki lokaci mai tsawo ba na sarkin dambe ba. Ba an ɗauki lokaci mai yawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai da jahar da zaka sannan an ka koma ma abin sun ka ɗauka, Jamus sun ka ɗauka, Jamus sun ka koma ɗauka, sannan an ka koma can Sagun Madayi, sannan an ka shiga na su Ebola da su Mai Takwasara su Garkon Cillo.
Gaskiya ne. Mu duba Bahagon Dutsen Mari akan wanga ma'aunan da muka aunawa. An ce shi kaɗai ne ya buge Jafaru yana sarki, kuma ya kashe Horo yana sarki.
A ba shi ɗina ba.
Akwai wanda ya kashe Jafaru da Horo, wane ne?
A ba da Horo ba. Jafaru dai. Sani gidan ɗanka ne.
Ma'ana sarki daga Jamus, sarki daga kudu. Ya kashe Jafaru yana sarkin dambe yana ɓangaren kudu. Kuma ya kashe Horo gaban ka Sakkwato.
Wa?
Shi Bahagon Dutsen Mari. Ko ba a ba da kisa ba?
Ina wai?
Bahagon Dutsen Mari.
An ba suwa, an ba suwa.
An ba da kisa.
Eh, an da ana ji daɗi.
To kahin ya kashe Horo sai da ya kashe Jafaru Kura Lagos. Wannan magana sahihiya ce.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya kashe. Me yasa Bahagon Dutsen Mari an kake bashi sarauta?
To
Saboda yayi abin da duk waɗanda da kan lisa ba su yi ba.
Eh, gaskiya ne. To kamar da ni faɗa mana, shi wani bi farin jini na kawo maka mutane su shauƙi a ga cewa an baka abu.
An haɗu an taro an ce a
Wani ya cancanta. To gaskiya in ana magana farin jini, wallahi bai kai ba ko rabin na Balan Bako shi bai ba. Ko rabi ne bai ba.
Bai yi rabin farin jinin Balan Bako shi ba.
Bakin jini gare shi, Allah ya sani.
Shi Bahagon Dutsen Mari shi ma
Dambe gare mugun dambe kuma ga bakin jini. Wallahi shi na da dambe. Amma bakin jini gare, amma wallahi ina gaya maka babu kamar Balan Bako shi. Lokacin in taɓa ka yi haka hannun ƙahon ka da ba za su kama ki. Bala ta rasa ya faɗa mini haka. Marigayi yawo Katsina ya faɗa mini haka. Wallahi shi saka na sabo suna kuɗa ƙari ne. Ana bugi ba ka bari ya Allah hannu ya kai
Da shi dai da ya riƙa.
Da ya ɗan kuli na ɗan cinuwa, amma guba ta ba bai ɗaukuwa.
Mai yawancin mutane lokacin da an ka kirkiro da irin waɗanga shirarwa da suna magana alin mara Bala Yaro, musamman Bala Yaro. Bala Yaron nan da aka ta kawo shi so da yawa saman wasu 'yan damben Jamus. Ni ina ganin kamar Bala Yaro akwai abin da ya rage shi ga zama cikakken ɗan dambe. Ƙila shi yasa shi ma bai yi sarautar ba.
Minana.
An ce kamar wai baya yawo. Bakin zarumta ta tsaya daga Legas, Maiduguri, Kaduna.
To a lokacin babu gidan damben da aka ɗauka irin na Lagos.
Na Legas. Can na haka zuwa ka nemi sunan.
Babu. Duk na 'yan tashi an kuma a game ai. Wani gidan dambe na akwai wanda kai na Lagos sannan babu shi. Ya zo Lagos sai da ya shekara 4 suka ce 6 bai faɗi ba. Kuma ba can ba, duk inda aka dambe babu wanda ya buge shi. Komai girman ka ya ci hannunka yanzu kana faɗuwa wallahi.
Shi ma Bala Yaro.
Wallahi da ya kaɓa hannunka shi ko da kwan shi jawo da kai almarayi.
Me yasa ba shi cikin Mangalis?
Na sa shi muna.
Bala Yaro ba ka sa Bala Yaro ba.
Na sa Bala Yaro, na sa Alimara.
Ka sa Alimara.
Na sa Ali Zuma.
Kuma ka sa Ali Zuma.
Ba sa Bala Yaro ba? A wallahi na ciki.
Lalle, ka sa Bala Yaro?
Wallahi Bala Yaro na ciki.
Eh, lalle na ji ka dai kira Alimara.
Ah, na, Bala Yaro.
Ga Bala Yaro tabbas ya sa cikin lissafi.
Na.
Ai bai ko yiwa ba a yadda dambe bai shiga ba, dambe labarin dambe bai cika.
Me yasa ka sa Dan Tagaya cikin wanga lissafi?
A to, shi wannan ai in ka lura, ya yi lokacin da ya ɗauki lokaci mai tsawo, shi ma nan garin ga tare Sokoto ba a zakuwa. Kwata wallahi na kauje shi. Wallahi. Kuma ba nan ba, gidan damben Kano, gidan damben Lagos, duk inda aka zo Dan Tagaya na zuwa shi yawo, kuma shi kisa. Kuma daɗewa shi ke gaje kamar a buge shi, daɗewa shi ke.
Kuma ya kisa. Shi ma yana daɗewa bai faɗi ba.
Wallahi Daɗewa shi ke bai faɗi ba.
To, duk da ban sani ba, lokacin su Garkuwar Cindo nan, Ebola, kaza kaza, ban sani ba ko ka kalli dambace dambacen su.
Na kalli, na kallon damben su.
Su kuma ga wannan karni, ga wannan lokacin da ya zo, su wane ne ya cancanci ya zama sarkin dambe bai zama ba?
Ok, na baya bayan ga?
Eh, na da baya bayan nan, don ai wancan cikin shiri na ce kai muna nazari daga baya bayan nan.
Ok, to gaskiya ban zato, saboda dai Dogon Dutse, Bahagon Dutse, sorry, Dogo Mai Takwasara yayi.
Yayi.
Garkuwan Cindo yayi.
Garkuwar Cindo yayi.
Dogon wane ne wannan gudan?
Dogon Kyallu yayi.
Dogon Kyallu wanda ya samu wanga shekarun jama'a.
Eh, boka eh.
Yayi, ko ba gane ba?
Yayi.
To ban zaton akwai wasu yan dambe da sun kai zarunta waɗanga lokacin, kuma duk sun yi. Ko ba haka ba? Na nan ga gehen mu, gehen Jamus, ina ganin na baya bayan gwani na.
To akwai Bahagon 'Yan Sanda fa.
Eh, akwai Bahagon 'Yan Sanda tabbas.
Ya cancanci ya zama sarkin dambe ga lokaci irin nasu?
Ai best of Jamus da na hisuwa, in ka kalle shi, kusan rabin kashe-kashen da aka ci wani wallahi national.
Duk na Bahagon 'Yan Sanda ne.
Bahagon 'Yan Sanda na.
Ya cancanta?
Wallahi ƙwarai ƙwarai da gaske cancanta. Akwai shi, akwai wannan ban ambace John Cena na horo.
John Cena? Haka.
Yayi. Akwai wancan wanga mai caji.
Mai caji.
Inda mai caji na kan mai ƙarfin nan.
Garkuwa mai Ɓangaren kudu kenan.
Marigayi na mai Kudawa, ya cancanta ya zama sarkin dambe. Abinda ka faruwa zakkuwa aka ci kuma gawan gwari ga su yawa. Kaga to wa za ka ɗauka? In suka taru da yawa, kowane gehe ya yi zaruman da ya kamata su zama sarakunan dambe.
Wannan haka ne. Ebola ya cancanci zama da
Ya cancanta. Duk wanda ya buge Bahagon Mai Takwasara, ya buge Alƙanin Bello, ya buge Bahagon 'Yan Sanda, ya buge Dogo Mai Takwasara da Bahagon Kurna, Bahagon Sanin Kurna da sauransu, to ya cancanci zama sarkin dambe.
Ya cancanci ya zama sarkin dambe.
Kwarai da gaske.
Mu duba damben yanzu da an kai an haƙari, mu kammala da shi, saboda akwai maganganun da ka yi, ka yi wani prediction. To zan baka dama ka kare. Ka ce damben nan da Ali Kanin Bello da Dogon Dogo, ka ce in za a tsaya ba a daɗewa za ya ƙare. Wannan tabbas.
Inda za a ci kawati.
To tabbas haka ya faru, tunda turmi na farko dun ba a cewa turmi biyu, dun wannan bai turmi biyu ba wannan damben.
Tun da wuri wuri za ka bai tsayi wuri guda.
Ka ce damben nan da Alasan zai hishawa saman da Ali Kanin Bello.
Ni wallahi na
Dambe in za ka yi rating ɗin shi, za ka yi assessing nashi, shin damben sarauta final na bana ya yi shawa kamar yadda an ka hito?
To gaskiya bai shawa ba. Abinda a rashin shawa ta yi shi opponent ɗin Ali, shi Dogon Dogo, rashin tsaya a ɗauko abinda aka so a ɗauko, ana swabawa, ana raukewa. To shi kuma bai tsaya, kuma abinda yana matsayi bisa tsakani da Allah, ya san an rinjaye shi, an yi shi ƙarfi.
An yi shi ƙarfi.
In ya riƙe shi wala sai da shi, don haka bai yadda. Kuma ba shi ba, duk wanda ka dambe Najeriya bai tsaya ma Ali. Iyaka ƙato wanda a kullalle mai ƙarfi yayan tarasa. Wallahi ko shi bai tsaya.
Ko shi yanzu bai iya tsaya ma Ali Kanin Bello?
Bai tsaya A ya buge Ali, ya buge Ali, amma shi tsaya a haɗu sai dai Ali wurin hagwati shi bi shi buge shi sai shi faɗi.
Gaskiya ne.
Amma shi tsaya a ɗauko a haɗu, wallahi ba a jure mai.
Bai iya jure mai rigima Ali Kanin Bello.
Ba a jure Wallahi.
Akwai wata magana da Ali Kanin Bello ya yi cewa yadda sun ka tsara abin su har an ka tsaye da shi a matsayin wanda zai buga final.
Ok, su suka jaye mai ko?
Yake cewa dama alkawari shine zai ba Alasan miliyan Autan Mamman miliyan 1, shi ma Alasan za a bashi Junior Ramadan yana da 700,000.
Alasan. Junior Ramadan.
Shi abin da ya yadda, abin da ke gaba ne kawai ya kare yawan sarauta, ya kare kuma mutuncin Jamus ga wannan wasa.
Mota da matsayin
Kana ganin wannan haɗin kai da Jamus sun ka samu wanga karon, musamman ɓangaren 'yan dambe, zai taimake su nan gaba, ko kuma kana ganin na iya wanga lokaci kawai ne?
A'a, to ai kaga yanzu misali mu a Jamus ba za mu so mu ga suna bugan junansu ba. Ko ba haka ba? Wannan abin da aka yi an kyauta, an yi daidai. Amma dai da na so a ce a ban mai Autan Mamman ko Alasan. Saboda babu tabbacin yanzu kuma shekara 2 lahiya lau. Duk wanda aka bugu, ana bugu ne yana samun rauni ga hannu ko wani abu ya to mishi. Amma dai da suka yi an yi daidai. An ɗaga ma shi Alƙalin Bello Shi abin ga shi kuma Allah ya kai mu next time.
Eh, ya ce zai ɗaga musu bai ba in dai ta kawo haka zai basu su yi wasa.
Mu Abin da aka yi mana daidai ko ba haka ba, tsakani da Allah ya daidai. Dama abin da muka so dai kada wannan kambun shi ta ga hannun a kunne ma a kucce ma arewa kuma. Alhamdulillah an retain ne.
Jamus suke da yarima, suke da sarki.
Ai ba wannan da aka cewa ba, duk competition da aka sa bana 2025, misali fara daga damben da aka yi na Birnin Kabi, Dogon Sani ya canye shi. An yi competition gidan Ɓamɓarewa, su suka ci. An yi na Katsina, su suka ci, su Gurmaɗa. Sannan aka to aka yi wanga na Yarima, dan Jamus ya canye. Aka yi damben sarauta, dan Jamus ya canye. Yanzu wanda ya rage na mota da aka yi Sakkwato.
Shi kowa ya sama ido.
Shi za a yi ne da yarda Allah. Wanda annan Alasan na da wancan.
Eh, da shagon Kosila.
Ko mina ya faruwa, shagon Kwasi na ya buge shi. Amma dai an hisa hope cewa Alasan shi wuce da shi. Don haka kaga assessing na performance na Jamus bana ya hina kowace ƙungiya, ya hina Gurmaɗa, ya hina Kudawa. Abinda kuma ga hili shige, an aza mutum goma goma, an kare first round, Jamus na mutum huɗu ba su faɗi ba, su ko suna guda guda. Kaga wannan ya gwada maka cewa lalle Jamus sun yi kowa ƙoƙari bana wagga shekara ta.
A taƙaice da yawa ga shekara Jamus ta Jamus ce kawo yanzu.
Ko a so ko kada yadda haka take. Duk abin da mutum zai shi ko shi ta shi, amma dai ya sani ba a fara kwamfuta da mutum 10, ina da mutum 10, in rage da mutum huɗu, guda ya rage maka, guda ya rage maka. Kuma a zaka a yi Favorite ɗin da bai dace ba, a ce wai an kai ka final kawai ka ɗauki bulus.
ce ɗaya muke. Kuma an ka buge ka.
Sai Allah ya kawo abin da daidai.
Gaskiya ne.
Adalci da gaskiya an kawo da shi.
To, Alhaji Shehu Fala mai hoto, mun gode da ka ba mu lokacin ka mun kai wannan tattaunawa da kai a cikin wannan shiri namu. Muna yi ma fatan alkhairi, Ubangiji Allah mai da kai gidanka lafiya.
Allah ya so Abu Lele ai haƙuri, na ji kayan magana.
Eh, a'a, Jabir Sada ne.
A'a, ba Jabir Sada ba shi.
Leli Jamus ne.
To azan gurma na ce Allah ka yi haƙuri, muna mutunci da kai ba.
To Jabir Sada da Abu Zaki na Dandin Mahe su ne sun kai magana.
Abu Zaki, ku yi haƙuri, ba da ku nake ba. Wanda nake magana suna nan gagi yanzu haka kuma sun ga shi da sun gani.
Su sun san da su kake.
Nake ba da ku nake ba. Gurma na ɗauke shi matsayin toba shi na shi tsarge ni in tsarge shi. In yayi nasara shi kenan, ba da Allah ku yi haƙuri Allah.
To, shi kenan. To, a madadin ka kai da ka ba mu lokaci, ni Al'amin Sokoto nake cewa kowa ya huta lafiya.
Masha Allah.